Sunana Ahmad Imam.
Ahmad Imam.
Abuja nan Najeriya.
Abuja, Nigeria. Okay, go ahead dan wa, muna jinka.
Ina yi wa malam fatan alkhairi bisa ga ƙoƙari da ya zo ya yi.
Na'am.
Sannan gaskiya ina da ɗan wani mulahaza a maganan da malam ya yi.
Na'am.
Kamar hadisin da malam ya kawo a sunan na Imamu Abu Dawud. Ai, a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbali.
Na'am.
Wato hadisin da ya karanta, hadisi na 2851. Duk da dai shi na ji ya ce 2849. Amma yanda yake a littafin na ga 2851 ne. Yawa, so hadisin da ya kawo, Shin me matsayin hadisi din?
Na'am.
Saboda ya karanto hadisin, bai faɗa matsayin hadisi din ba. Shin hadisin nan sahihi ne ko hadisin nan da'ifi ne ko maudu'i ne?
Good question.
Saboda duk ana iya samu a cikin wannan littafi.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau ya faɗa mana matsayin hadisin kafin a yi hukunci.
Eh, kar ka dibiya fawo. Ban son ka zo ka jefa kawai kuma a kama hanya. Ka riƙe, ya so mu ji bakin Sheikh. In abin ku buga ne, sha buga na ilimi. A ji maganan nan. Sheikh, dan wa da ya kira daga Abuja, ka ji maganan da ya yi fadan nan gaskiya ne. Wai ya kamata ka gaya muna matsayin wannan hadisin nan, sannan sauran maganan ta biyo. Shi yasa muna jin kan Kibla FM, Sheikh Yusuf Abubakar, Sarkin Yaki, daga Gombe, Nigeria. Na'am.
Na'am, Mustapha, Malam Ahmad, barka da shigowa, muna fatan alheri. Kuma na gode da wannan tambihin. To ban san ya aka yi numban nawa ya saba da naka ba, dan ni a na bi wanda na yi ta hakikin na ga duk numban nawa wanda na yi amfani da shi, amma tun da an gane hadisin, falillahi alhamdu, shine abun da nake buƙata.
Na'am.
Na faɗa cewa a wannan hadisin idan ka bi Dala'ilun Nubuwa, ka je wajen Haisami a juz'i na 9 shafi na 260 da Zawa'idul Musnad ya kawo, ya ce ya ƙulu, yana cewa rawahu Ahmad wa Dabarani, rijalu Ahmad wa Dabarani rijaluhu rijalu sahihi. Kuma wannan hadisin shine fa ya kawo hadisin yana da maganan haukan annabi da yake cikin Bukhari da waye, akwai abu da yawa akai. Amma shi a wajen Haisami ya kawo ya ce rijalu rijalu sahihi ne. Amma akwai wanda suka da'afa shi, sun da'afa shi ne saboda son rai. Sun ga ya saba da mutunci. To a tabbatar kawai a fitar da shi mana a cikin littafin, kowa ya huta. Amma dai shi Haisam ya ce rijalu sanadin. To ban san masu da'afawan matanin ne bai inganta ba ko rijalu sahihi kan mai ingantattu ne. Ka san wani lokaci sai a ce matani ne bai inganta ba, amma marwaita sun inganta. To wannan din ban san me dalilin wanda yake da'afa shi ba.
Yawa, to abin da yasa na ga yanzu hadisi in an ce rijaluhu rijalu sahihi ya zama hadisi ingantacce kenan.
Kwarai da gaske.
Hakan makalla baya cikin sharaɗi na inganta hadisi. Sharaɗi na inganta hadisi guda biyar ne, babu cikin rijaluhu rijalu sahihi ya zama hadisi ne ingantacce. Kuma kamar in ka duba
Rijaluhu rijalu sai
Na muna ji mai kira, yi magana.
Na.
Yawa, to na fi so, ai bana so yana magana ina magana, gara in yi magana sai in yi magana.
Na yi magana.
Yawa.
Ina jin ka.
Makalla, wato idan an ce abin da yake sa hadisi ya zama wato ingantacce shine ana samun addabin rawi, ana samun al'adalatin rawi, ana samun adamu shizuz, ana samun adamul illa, sannan kuma samun ittisalus sanad. To wannan abubuwa guda biyar su suke inganta hadisi. Amma don an rijaluhu rijalu sahihi, ana samun rijalu sahihi da yawa su kawo hadisi wanda yake matruk. Ana iya samu kuma hadisi, kaga yanzu wannan hadisin hadisi ne wanda yake da ifin jiddan sosai sosai. Ko da shi Musnad na Imamu Ahmad din in ka duba a ƙarƙashin hadisin da ka karanta, idan ka duba hakiki na Ahmad Shakir, za ka ga ya kawo maka cewa wannan hadisi ya ce Isnaduhu fihi nazarun, ya ce wa aqrabu annahu da'ifun. Yace wannan hadisin mafi abin da zaka faɗa kan shi hadisi ne yake mai rauni ne sosai. Saboda mene? Saboda da shakki Hammadu bin Salama wasalahu, saboda Hammadu bin Salama ya yi shakka wajen sadar da hadisi ɗin, babu yaƙini a kai. Ya ce fi ma ya hasabu Hammadu, ka gane? Ya ce Aninu Abbasin fi ma ya hasabu Hammadun anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara Khadijata. To kaga wannan magana din shine ya gwada hadisin da ifi ne na farko kenan. Sannan kuma ya saba ma sauran hadisai da suka kawo, wato akwai shuzuz kenan, hadisi ne wanda yake shazi, ya saba ma dukkan hadisan da suka kawo auren na Khadijatul Kubra, ya saba ma wannan. Saboda haka ko dukkan littattafan in ka duba za ga su kansu sun kawo, amma sun ce hadisi ne wanda yake da ifi. Saboda haka akar makallahu ba.
To Malam Ahmad, kar ka, Malam Ahmad ya haƙuri, kar ka tafi.
To a ba inda zan je akar makallahu, ba inda zan je.
A ba inda za je Kibla FM.
Yawwa, masha Allah.
Ba inda zai tafi, yana nan shi ya gama aiki. Kibla FM ba wurgawa ka a kama
Na gode da wannan tambihi naka.
Na'am.
Me matsayin Hammadu bin Salama ne a wajen malaman hadisi?
Hammadu bin Salama, wato Hammadu bin Salama.
Na'am.
Wato hadisin malaman tarjama ta raba hadisan shi kashi biyu. Kafin hadisan da ɗaliban shi manya wanda suka rawaito hadisi kafin ya samu iktiladi, ya samu iktiladi a ƙarshen rayuwar shi. Hadisan da aka karɓo a wajen ƙananun almajiran shi ba a karɓa. Hadisin da aka karɓa a wajen manyan almajiran shi lokacin da yake da dab'i bai samu daɗi ba, ingantacce ne. Sannan a wannan hadisi da ka kawo akar makalla, kamar inda shi Imamul Baihaqi ya kawo a cikin Dalailun Nubuwa, kamar inda a cikin da kuma shi Imamul Baihaqi ya kawo da Imamul Bazzar, duka wanda suka kawo a ciki akwai wani wanda yake matruk, shine Amru bin Abi Bakar Mu'ammili. Amru bin Abi Bakar Mu'ammili matruk ne, ba a karɓan hadisin shi. Saboda haka wannan hadisi ne mafi
A isnadin da na karanta akwai shi?
A'a, to ai baka ai da ka kawo wannan isnadin, ai na kawo maka na wannan, shi ne ce maka wannan akwai maganan shakka na Hamadu bin
Na gode Malam Ahmad, kar mu bari na ji ka dan saurare ni.
To.
Wannan in na fahimce ka, wannan hadisi yana cikin wanda aka karɓa a wajen Hammadu bayan ya samu matsala.
Sosai.
Masha Allah, wannan shine abun da nake so. Dama a inda na zaunan nan fa kore hadisin nan nake yi, dan duniya ta san ƙarya ne. Ba damuwa na daman ya inganta ba, daman kore shi na yi. Kore shi na yi, kuma wannan Hammadu na fa shine ya ruwaito iyayen Annabi suna wutan nan. Kaga mu a wajen mu wancan hadisin ma ƙarya ne. Kuma dama abun da nake so in yi ishara, duk abun da ka faɗa na bi su na gani Malam Ahmad. Me hikimar Malam Imamu Ahmad na saka wannan abun a cikin littafinsa? Me fiƙihun da yake cikinsa?
Eh to, abin da nake so ka fahimta akan makallau. Na farko abun fiƙihun saka shi a cikin littafin shi shine a tattaro dukkan hadisai, tunda bai yi sharaɗi dama a littafin zai sa hadisai wanda suke ingantattu ba. Shi yasa in ka ga wasu littattafan ake ce sihahu, wasu ake ce musu sunan, wasu ake ce musu musannaf, wasu ake ce masanid. Saboda sharaɗin da aka rubuta hadisin bai sharaɗin cewa zai sa sai hadisin da yake ingantacce ba. Saboda haka ya tattaro shi ya kawo shi.
Baka bani amsa na ba Malam Ahmad.
A'a. To ina baka ansa akan makalla da ina Bana shiga sai kai sauka.
Baka bani amsa na ba.
A'a, ka gane.
Zaka ja mu akwai wasu a layi ne, ka bani
A'a. To ai ina gani ya kamata ai kai magana sama da awa ɗaya da wani abu. Ko ba gaskiya ba, yana da kyau
ina jin ka. Ina jin ka.
Na'am. Go ahead.
Ba akwai wasu a layi a sauka ba.
Ai magana Malam Ahmed, muna ji.
Na'am.
Yawwa, abinda saboda sharaɗin littafi, in ka san sharaɗin littafin duk da aka ce mishi musnad, ba a cewa sai hadisin da yake ingantacce ake sawa a ciki.
Shi yasa a ilimin hadisi yana da kyau sai ɗalibin hadisi yake magana akan ilimin hadisi. Saboda kaga wannan hadisi da ka kawo babu ittisali sanad a ciki.
Na'am, Sheikh ya samu wani break cikin networking shi, muna so ya stabilize da sauri.
Na dawo, na dawo.
Eh, ba kai ba, shi wato Sheikh, bawan Allah Sheikh Yusuf ya samu matsala, magashi ya dawo kuma. To, yana jinka, a ci gaba Sheikh Ahmed.
Hello?
Na'am, yana ji.
Yawwa, shine nace kaga wannan hadisin da ka kawo, saboda yasa abin da yasa ka kawo ka ce akwai shi a waje kaza, akwai shi a waje kaza, akwai shi a waje kaza. A ruwat din ba shine na wannan ba. Amma a na wannan abin da yasa hadisin ya zama da ifi, na farko akwai shakkun rawi din, shi kanshi Hamadu bin Salama bai da ya yi shakka wajen babu tabbacewa an rawaito ma daga gare shi. An yi ne akan zato. Na biyu kuma hadisi ne wanda yake wato ma'alul, wanda in ka duba akwai shizuzi a ciki, ya sa a sauran hadisai irin shi. To dama kuma wa'annan kaga sharuɗa biyu ne wanda yake gwada hadisi sahihi ne, babu su a wannan hadisin.
Na'am, Sheikh Yusuf ya samu wannan break kuma, amma dai da dan wa na ce gashi ya dawo kuma networking ne ke bashi matsala. A roki minti ɗaya ka yi magana, dan wanda ka kira Sheikh Ahmed. Na'am, bismillah.
To, a shi ne nake faɗa, na ce shi wannan hadisi da ya kawo na 2851 a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbali ya gaza zama hadisi wanda yake da hasani ko kuma sahihi, saboda babu ittisalin sanad a ciki, babu ko kuma akwai kuma shuzuz, ya sa ma dukkan hadisan da suka kawo wato auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadijatul Kubra.
Dan wa Malam Ahmed, Malam Ahmed da ka kira daga Abuja, Nigeria. Kuna sauraron mun Kibla FM. In na fahimce ka, ka yarda kamar hadisin da ya karanta nan yana cikin littafin nan, amma kana gwada akwai kura dai kan wannan magana.
Eh, yana cikin littafin.
To yanzu yana cikin littafin da wani wanda cikin littafin hadisan nan, su wa ya saka shi wurin nan? Tambayar da mutane ke yi kenan. Me yasa ya shiga wurin nan?
Imamu Ahmad bin Hanbal.
Bai yi bincike ya gan kamar karya ba ne, sannan ko ya na'am.
Yawa, ai shi yasa Malam Fuad, ina ga kamar kai shi zai fi gane yaren da nake mishi gaskiya.
A ni ma na fahimce ku kadan dai. Shi yasa nake son ani Na'am Sheikh.
To abinda nake so ka fahimta. Yawa, kana ji na Malam Fuad?
Na'am, ina ji.
Akwai littattafai da ake ce musu sihahu, kamar Sahihul Buhari, Sahihu Muslim, ka gane, Sahihu Ibn Hibban, wanda duk wanda suka rubuta littafin sun ɗau alkawari ma Allah ba za su sa hadisin da yake wanda yake da ifi ba ne. Duk iya binciken su cewa hadisin ingantacce ne sai sa a ciki.
President, wannan ba ya inganta kenan, shi yasa suka saka ciki.
Yawa, amma idan aka ce maka
Dan Allah Mustapha har kar ya gudu sai dan Allah.
A ba zai gudu ba. A Malam Ahmed bai guduwa.
Malam Yusuf, Malam Yusuf, Malam Yusuf.
Malam Ahmad, ina jinka, ina jinka.
Malam Yusuf, ina kaddara ka, ina girmama ka, dan Allah mu yi magana nan saboda Allah. Maganan kar ya gudu duk bai kamata ka yi wannan magana.
Wallahi da ni.
Ni fa kake ce mun ma wasu suna layi nake ce.
To kar ka tafi Malam Ahmad, ka jira ni.
Tattauna abun ayi tare. Maganan wani ya gudu babu shi a ciki.
To bismillah.
Dan Allah ka bar irin wannan magana. Ba maganan ɗalibai ba ne.
To Sheikh Yusuf, me za ka ga mishi? Ya so mu doko next call. Na'am.
Na'am. Malam Ahmad, kamar yadda ka faɗa, ina ga mun yi tarayya da ni da kai don mu nuna wa duniya hadisin na hadisin ƙarya. Irin wa'innan hadisan ba su da amfani tun da ya tabbata ba hadisan annabi ba ne, akwai rauni a cikinsu. Yau da wucewan Imamu Ahmad shekara nawa? Da bai rubuta ba da ni da kai ba mu sani ba. Kuma ni daman da ruwa da rijalu sahihi da matanin hadisin duka ba a kansa nake, kawai a duniya ta gane cewa ƙarya ne wannan hadisin. Ko ka gan shi a ciki ko baka gan shi a ciki ba, tunda ka gan shi a ciki alhamdulillah. Abinda nake so cewa wannan hadisi a matsayin Imamu Ahmad jagora, Wanda yana cikin wanda suka fidda abubuwa da yawa na yanayin tsari na sharaɗin hadisai. Amma bai kamata ya rubuta wa Annabi irin wannan cin mutunci ba. Ko da tun da ya san bai inganta ba, in kuma ya san bai inganta ba a wajensa, ai ba hikima dawwana shi. Ni abun da nake fahimta, Malam Ahmad, dukka wannan Musnad ɗin, duk wanda kaga ya rubuta littafi, iya kyakkyawan daidai ne. A na fake na fahimta na. Ba na tuhuman Imamu Ahmad ya kawo wannan hadisin dan ya ci mutuncin manzon Allah ne.
Yawa.
Lissafi na ya kawo shi ne saboda kyautata zaton rijalu. Yanzu kuma ta tabbata da malaman da suka biyo bayan shi. Na maka misali, wasu sun ce ya inganta wannan, wasu sun kawo cewa ya baya, bai inganta ba.
Akar makalla, babu wanda ya ce ya inganta.
To bana so mu ɓata lokaci akan, bana so mu ɓata lokaci akan daman ni da kai bai inganta da kada inganta fa, daman duk koransa nake.
Akar makalla.
Dan haka na kawo shi mara kyau in na kawo mai kyau wanda aka yi aure na mutunci da jin daɗi. Shi ne abin da kawai nake buƙata duniya ta sani. Kuma irin wannan abun ake ɗauka ake nuna malamin misali wanda bana so in kama sunansa, Abdulwahab, cewa duk duniya babu littafin da ta zo in ka ji shi daga farko. Idan an kawo littafi duk duniya ba za a buɗo inda abun yake ba. Gashi kuma ka yi ma ka ba da shaidan an buɗo an gan shi. Shikenan kalas, abun da kawai nake so daman akwai shi ko babu, akwai shi, bai inganta ba, rijalun ba su inganta ba, mutane bai inganta ba, ni da kai duk mun zama ɗaya, daman korewa Annabi shi muke yi. Kamar yadda na faɗa daga farko, ya saba wa tsarin iza sami'tumul hadis. Dan Allah, yadda ka mutunta ka faɗa.
To a ba shi minti da ya yi magana ya so ya sauke.
Na ji daɗi da wannan tambiha.
Na'am, doki minti da ya kai magana ya so mu doko next call. Bismillah, dan wa Mara Ahmed.
Wato yau Malam Fuad, ina mafatan alkhairi.
Nagode.
Lallai Malam Yusuf, wato akwai abin da nake so ka fahimta, kaga shi hadisin kuskuren da aka samu. Ina fata kana ji na.
Yana jin ka. Akwai Wato
Yawa.
Ina jin ka.
Akwai wasu da yake su ya kamata su gane ana shiri, su bari wato in wani ya kare magana sannan su kira. Wannan interference ya yi too much. Akwai wani bawan Allah da yake an bani message wai yana fitowa ta ɓangaren su a Sheikh, wato Sheikh Yusuf, ana kan shi Sheikh Abdulrashid, ya daina wannan interruption na ya haƙuri, namban da kowa ke kira kai a kira kai wannan namban nan. A bismillah, a ci gaba dan wa Malam Ahmed.
Yawa, to wato kuskuren da Malam Yusuf, wato shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi a wajen kawo wannan magana, sai ya ce sun rubuta sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija duka suka ce an ce Annabi dan giya ne.
Na'am.
Kaga a hadisin gaba ɗaya wanda ake ce ma ya sha giya ɗin, baban Nana Khadija ake magana, ba a kawo manzon Allah ba. Amma shi a maganan Sheikh Abdul Jabbar, inda maluma da yawa suka ga laifin shi, suka kuskure shine ya ce a ce manzon Allah dan giya ne. Kaga hadisin babu wanda ya ce manzon Allah dan giya ne. Sannan yake cewa an ce ya sha giya, ita mai dafa giya mayaudariya, ya sha giya ya bugu kafin aka ɗaura auren. To wannan magana da ya kaga babu shi a hadisin. In Malam Abdulwahab ya ce duk duniya babu wannan magana a littafi, ba za ka iya kawowa ba. Ka kawo littafin da ya ce manzon Allah ɗan giya ne, babu shi. Ko kuma a ce ya sha giya ya bugu tukun aka ɗaura auren, kaga babu. Saboda haka yanda yana da kyau a
Mala Ahmad, baka ji da Allah dan tsaya.
Ba sai ka ƙari ba. Ina jin ka.
Da Allah Mala Ahmad, baka ji maganan shi Dr. Abdul Wahab din ba ne?
Wallahi na ji.
Cewa yayi duk duniya babu, ƙarya ne hadisin da aka kawo cewa a aure an sha giya. Ko wasu Abu Jahil ba su gaya wa Annabi wannan ba. To yanzu kuma ka ce gashi nan yana cikin Musnad.
Ni abin da nake faɗa, ni abin da Da ya ce an ce manzon Allah dan giya.
Yana cikin Musnad. Zan baka a hadisin, zamu dawo. No.
Yanzu a hadisin da na kawo maka, hadisi na 2041 na cikin Musnad ɗin da 2190 da 2600 wanda na lissafo, wanda aka ce ana kawo wa Annabi hadiyan giya, me ake yi da ita?
Ba inda aka
Shine tambaya na.
A'a, ina zuwa, ai ina zuwa, akar makalla, kar ka daga ni anan. Ka gane, in an kama matsala ana akwai inda aka ce manzon Allah dan giya ne a ciki? Karanto wajen da aka ce manzon Allah dan giya ne, kamar inda Malam Abdul Jabbar ya faɗa. Dan Allah karanto wajen. Ai
Za ka riƙe ni da yawa.
Eh?
Ka kawo min muryan Maulana ka saka yadda na saka maka maganar shehinka, kuma nake gaya maka ni yanzu ka gane, dan malami na yayi kuskure a lafazi, ba fa bin shi nake yi da dikake ba, bin shi muke yi da hujja. Dan yayi kuskuren harce zai iya tuntuɓen harce, zai iya tuntuɓe, kuma ko yayi tuntuɓen harce a wannan dama ya gaya mana in kaga kuskurensa ka zai gyara. Kawai abun da maruwaita suka ruwaito cewa ana kawo wa Annabi hadiyan giya, shi kuma yake cewa abokin nasa cewa baka san cewa Allah ya haramta ta a bayanka ba? To kaga why not, in ba shi ake ba ya kamata ya karɓe ta ne ya zubar.